Abin da ya kamata dai mu haɗi a gurguje game da wannan abun da ya faru, rana ce ta Mercredi, ran Laraba kenan da ta wuce, sauran station da dama waɗanda ke cikin garin Agadez suka tashi cikin rashin mai. Da muka samu wannan ƙalubalen, sai muka ɗauki mataki, saboda ranar da ke zauwa bayanta ita ce ranar Alhamis. Dukkanin station kin da muke da su a cikin garin Agadez kusan 40 da wani abu, kowacce station mun ba ta mai, alhamdulillahi. Wannan abun ya sa abun ya rage, amma da shike mutane sun yi ƙishirwa ta ini guda, kun san dole ne a yi ta ganin irin waɗannan abubuwa. To ranar Juma'a kuma yadda mun kai na rajudi kuma haka muka yi, kowa muka ba shi mai. Ranar Asabar, duk da yake a ƙa'idance, a ƙa'ida irin ta aiki, ya kamata a ce ma'aikata su tai su huta, amma babu hutu tunda cikin wani yanayi ne muke na neman ceto ƙasanmu. Saboda haka duka muka kama, tunda aiki ne na ƙasa, muka yi aiki ranar Asabar da ranar Lahadi. Ranar Asabar da ranar Lahadin nan, tunda mun ga mun ƙare da matsala ta Agadas, sai mun ka tunkari gari mahi girma in ka hidda Agadas, shine Arlit. Ita ma Arlit muka tura mata wajen mota shidda, kusan shidda zuwa bakwai. Muka tura musu su tsakanin ranar Asabar da ranar Lahadi.
Kamar lita dubu nawa misali?
300,000 muka tura musu tsakanin ranar Asabar da ranar Lahadi. Ran Lundi, Litinin kenan jiya, haka muka yi ma kuma dukkanin garuruwa na Agadez, muka bai wa Bilma, muka ba Aderbissinat, muka bai wa Tabelot. Yau mun ƙara bai wa gari, muna nan ga aiki, dukkanin station kin kuma za mu ba su na gari. Haka kuma mun bai wa Ciro. Saboda haka abubuwa waɗanda mutane ke faɗi na cewa litar ya kai 300 ko jaka 2, wannan magana wallahi ba gaskiya ba ne in ka zo station. Abin da ke faruwa shine ko wasu mutane waɗanda suke da manufa wadda take ba ta da kyau, domin ba ta da kyau saboda ko da kana neman riba, ko da kana neman ka ha'inci al'umma, ya kamata mutane su sawwaƙa. Ta ƙaƙa za ka taya station ka sayo mai a kuɗin da ba su kai dala 100 ba, ka taho ka yi ƙoƙarin ka saida shi wajen 300 ko jaka 2, don ɗai kana son ka shafa ma mutane kashin kaji, don ɗai kana neman a ce gwamnatin wane ta kasa, don ɗai kana neman a ce su wane su ne ba su iya ba. Wannan abu ba aiki ba ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa sun yi masu kishin ƙasarsu. Cikin yanayi wannan wanda muke, yanayi ne wanda ya kamata a ce mun kama ma ƙasanmu, domin cikin yaƙi muke. Dole ne mutane su san wannan. Cikin yaƙi muke ta kowane ɓangare. Ta wani ɓangare kuma yana da kyawu mutane su sani, a nan cikin wannan yanki na ƙasar Agadas gabaki ɗayanta, har abin da yake wajajen Dirku da Bilma, kowa ya san cewa zone ta Agadas tana da frontière da Libi. Kuma dukkanin wanda ya sani ya san cewa Libi a yanzu cikin yaƙi take. Saboda haka waɗanda ke da kusanci da Libi, musamman irin mutanen Bilma, irin mutanen Dirku da dukkanin sauran wurare inda ake yin ayyuka na zinariya, suna da buƙatar mai ƙwaran gaske, kuma watan hanya an rufe musu ita. Ina ganin wannan abun shine ke nuna mana cewa wannan abun man ana shan shi sosai. Tunda wallahi jeran da dama na station, kaji na ce wallahi, na yi magana da su suka ce su suna mamakin mutane daga ina ne suke hitowa. Wannan ba consommation kin Agadas ba ce ba. Wallahi ba ta Agadas ba ce ba. Mu mun sani, muna da statistic. Za ka ga station kin da yana da wahala ta ɗauki litir 10,000 a sati. Misali, gajiya akwai wanda na ba 7,000 misali. Station guda ka ba ta 7,000 gajiya. Yau da safe ya dawo ya ce maka bai da mai. Kaga shina da kyawu hukuma ta duba ta ga abin da ke faruwa. Domin wanda an ka ba mai Ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na rana gajiya. Ya dawo da safe ce maka bai da mai. To ko da kwana dare shike shi na aiki, bai kamata ba a ce ba shi da mai, tunda kowa ya samu kusan station 40 jama'a. Kowace a bata mai. Sannan kuma wasu su dawo su ce man nan da an ka ba su ya ƙare. Hukuma ina kira gare su, duk da yake suna yin aiki ƙwaran gaske, muna jin daɗi, muna jinjina musu game da abubuwan da suke, su sa ido bisa ga inda man nan ke tafiya, domin mu muna da masaniyar cewa wallahi ba cikin Agadez suke tsaya ba. Akwai wasu abubuwa mu ba hurumin mu ba ne mu shiga hanyar da ba tamu ba, amma hukuma mun san suna yi, su ƙara diba. Abin da ya shafi authorization wadda gouvernorat ke basuwa ga mutane masu harkar garake, abu ne mai kyawu, tun da 'yan ƙasa ne su ma dole a ba su, suna da buƙatar mai, kuma mu kowa muna saida ma kowa za a bashi shi samu mai. Amma ya dace a ce waɗanda aka baiwa man nan a san wanda an ka ba shi da carte d'identité kin shi, kuma in shi ɗin an ka ba shi sam shi zai zuwa station da kanshi da carte d'identité kin shi da autorisation kin shi a bashi mai. Amma shina da wahala mu iya kontrolin irin wannan situation. In mota guda irin Tundra misali tana iya ta zo bakin station da wajen bido fiye da 60 masu ɗaukar litar 25, a cika ma mutum guda ita dan ɗaya ya taho da authorization daban-daban. Ba gaskiya ba ne. In mutum ya zo da authorization, shi taho da kanshi da carte d'identité kin shi a ba shi mai, kuma mun san ba shi wuce dai san litir wanda za a ba mutum. Babu wani mai garkar da za a ba dai san litir a ce ba ta yi mishi aiki na garka, ba gaskiya ba ne. Amma in mutum za shi taho da wajen dai san litir kusan 10 ko 20 shi kaɗai, a cika mishi mota Tundra da kusan bido wajen 60, yana da kyawu a sa ido.